Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa. Babi na 16.
Haka na ɗaura na ci ɗauri, na yi kyau sai ka ce zan je biki. Ina fitowa yaran suka yi ta gaishe ni suna cewa kin yi kyau Anty. Walid a hankali ya ce Yaya ya auro babbar halitta. Wucewa na yi kicin, ban yi niyyar kai masa breakfast ba, amma dai na haɗa komai nasa a tire na wuce ɓangarensa. Ina tafiya Hafiz ya ce sai na ga ba na ganin Anty tana zuwa part ɗin Yaya, kamar ba a can take kwana ba. Ahmad yana ƙasa da murya ya ce ka taɓa gani? Ai ba sa zuwa a kan idon yara, sulalewa suke yi a ɓoye kar a gani tana zuwa. Hafiz ya ce yau ba zan yi bacci ba sai na gani da idona tana wucewa ta je ko shi yake zuwa. Shi kuwa gogon ina shiga na ga ya sha wanka cikin ƙananan kaya ya fito falo zai fita. Ya yi kyau sosai da sosai. Ina kwana na ce. Alhamdulillah ya furta kawai yana tafiya ya furta na ƙoshi, ya yi waje da sauri yana cewa na yi tafiya, ki kula da kowa, sai nan da 2 weeks. Da sauri na tambaya ina leƙawa compound saboda sauri yake wace ƙasar? Na tambaya. Tsayawa ya yi har na ƙarasa gabansa da tire na ya ce min Sweden, ya faɗa yana shiga motarsa kafin ya rufe. Na ce ko tea ba za ka sha ba? Na furta da ƙunƙuni. Kallo na ya yi kaɗan kamar ba zai yi magana ba. Ya ce ina tea ɗin to? A wata 'yar ceramic kettle mai kyau na tsiyaya masa a cup yana ƙamshi. Ɗaukan cup ɗin yayi ya ce sai me? Na ce ga chips ga pepper chicken. Ina shagwaɓa ya ce ba fa burge ni kike yi ba. Ganin dama na yi. Ya ja tsaki ya ɗauki iya tea ɗinsa a cup zai rufe motar. Na ce ka dawo min da cup ɗina kar a ɓatar min. Ku maza haka kuke, duk abin da kuka ɗauka ba kwa dawowa mace da shi. Spoon ɗina kar a ɓatar min. Ya ce iko da kayana za ki min? Ke kika zuba min? In zubar ma mana, ina ruwanki? Ya ja tsaki tare da furta rufe min mota. Hannayensa na kalla, cup da waya ce a hannayensa. Da ƙafa na tura masa ƙofar na rufe. Direba ya ja suka bar gidan. Mamaki na ko kaya bai ɗauka ba. Masu aiki su Haruna na bawa suka cinye, bani da aiki. Masu aiki sun gama komai. Yaran na jawo na fara musu kitso da kayan ado iri-iri, kowacce da kalar nata. Sun daɗe rabon da a musu kitso sai uban gashi duk ya lalace. Hafiz ne ya dawo ya kawo min sabuwar waya mai kyau Tecno Spark 9 ya ce anty gashi. Na ce wow, yayanku ne ya ba da ku siyo min? Hafiz ya ce a'a, kuɗi ya ba mu jiya ya ce yau zai yi tafiya mu kashe, shine muka yi karo-karo muka siya miki waya. Yanzu an ci gaba kina ta amfani da ƙaramar Vivo, gashi ko dannuwa ba ta yi. Farin ciki ya kama ni na ce kai Allah ya muku albarka. Na ce kash Hafiz ku yi haƙuri an sarƙafe ni da sasarin aure amma da sai na yi rawa. Ahmad ya ce anty point of correction, igiyar aure dai. Nawa sasari ne, a ina ka taɓa ganin amarya irina? Layina na saka suka ɗan saita min abubuwa na. Hafiz ya duba kaf bani da number Jawad ya ce anty ya na ga baki da number yaya? Na ce na haddace ta a kaina, ai number masoyi haddar ta ake yi. Ka yi saving kin huta. Hafiz ya saka number Yaya Jawad ya ce anty me za a saka? Honey ko hubby ko darling Ko baby. Na ce sa masa dankalin Hausa, shi ya dace da shi, yayanku ai sak dankalin Hausa. Minat ta yi tafi ta ce wallahi ba shi ne ba, yayanmu sugar ne. Ashe yara suna ji. Farida ta ce a sa masa handsome. Yaya na ce kai Hafiz, dankali ɗan Hausa kar ka saka, ka canja min suna. Hafiz dai ya saka sweet potato. Ya sa min number ɗinsu ina ta yi wa Asma'u kitso. Ita ce ta ƙarshe, daga ita an gama su Humaira 'yar yarinya ita kawai gashi rarrafe take yi ba ta son a taɓa mata gashi. Kuma yau dole sai na mata ko kalaba ce. Na sa mata abin ado beads ina gamawa Asma'u na ɗauko Humaira na matse ta a cinyata yanda ba za ta yi motsi ba. Ina taɓa gashinta ta fara ihu amma ko kula ta ban yi ba sai da na gama tas sannan na sake ta. Bead ɗin ne ban saka ba, a hakan ma sai da na sa su Minat suna mata wasa da wayo har na saka mata. Duk sai suka yi kyau kowacce kalar nata daban. Wayata suka ɗauka bayan na buɗe Snapchat suna ta yin pics har da ni suka yi mun yi kyau kuwa Hafiz gaba ɗaya ya tura wa Jawad ta WhatsApp. Ya ga 'yan ƙannensa cas sun dawo 'yan gayu ya ji daɗi. Washegari da yamma Abba ya zo a motarsa shi kaɗai. Mai aiki ce ta zo ta faɗa min Baba maigidan ya zo. Abba yayan mahaifinsa. Ki ce ya shigo. Na yafa mayafi fari kalar lace ɗina. Yaran ma suna bedroom suna wasa, ni kaɗai ce a falo sai hayaniyarsu a ɗaki za ka ji. Abba ne ya shigo da sallama na amsa tare da miƙewa tsaye. Na ce sannu da zuwa Abba. Kallo na ya yi sai yau ya taɓa ganina. Na ce zauna, ya zauna kuwa. Durƙusawa na yi tare da gaida shi ya amsa har da sakin fuska. Ruwa da lemuka na kawo masa. An ci sa'a Abba da son gaisuwa ko in dai za ka durƙusa har ƙasa ka gaida shi to an gama. Lemon ya sha ya ce ina Jawad ɗin ne? Wajensa na zo. Na ce la Abba ya yi tafiya yau yana Sweden, maybe ma yanzu yana jirgi. Abba ya ce ikon Allah, to idan kun yi waya ki ce na zo nemansa ya kira ni. Ke ma bari na faɗa miki yaran nan zan dawo na kwashe su. Ai bai dace kina yarinya a barki da yara ba. Haka gani ina raye da iyalaina menene amfanina? Murmushi na yi na ce Abba ba komai wallahi zan riƙe, ai kuma ya kamata ku huta amma ku yi magana da Jawad abin da ya ce shi kenan. Ya ce to shi kenan bari na koma. Turaruka na kawo Abba na ce gashi Abba ka yi amfani da su, ba zan taɓa iya bashi a nawa ba sai a na Jawad. Sababbi na je na kwaso uku na ce a raina ko babana sai ya ci sa'a zan bashi bare wani Abba. Abba mata da dai Ummiya ce sai na bata amma Baba ya min laifi bare wani Abba. Ya yi godiya ya tafi na masa Allah ya tsare. Na ce in Jawad ya dawo na faɗa masa. Abba tun a mota ya ce wannan matar tasa ai mai hankali ce, ban san haka take ba. To ga kuma Hajiya Barira ta matsa a kwaso yara yana iya dole na karɓo mata yara. Yana komawa gida ya iske Hajiya Barira ta hakimce tana cika tana batsewa. Ya ce Umman yara yana murmushi. Hmm ta ce kawai. Ta ce yau bana jin zan iya girki kuma ba zan iya cin na 'yan aiki ba. Saboda haka ka shiga kicin ko jollof ɗin shinkafa ka yi min yanda wata rana kake min, ai ka daɗe ba ka min ba dama. Abba ya ce girki kuma Umman yara? Umma ta ce eh haka nake so, ko ba za ka yi ba ne? Abba ya ce ai ba na ƙi ba ne amma ga yara da 'yan aiki ya kamata a kicin. Abin kunya ne. To idan aka bi ta wani fannin ai sunna ne. To sunna ce dole mace ta tursasa miji Umma ta ce ok ba za ka yi ba ne? Abba hanyar kicin ya nufa kawai ta ce na manta ka yi da su Hajiya Mariya da Hajiya Hajara za su zo yanzu. Abba ya faɗa kicin ya fara abinci. Umma ta ce kar ka cika attaruhu, su Hajiya Hajara ne suka zo. Abba yana kicin yana fama suka ce ya ina mijin? Ta ce yana ciki yana mana girki. Tafawa suka yi shegiya gaskiya kin ƙware Umma ta furta ni ta wasa ce suka sake tafawa. Babbar 'yar Umma Laila ce ta shigo ba ta kai su Nawwara ba. Tunda ta ga ƙawayen Umma ta dinga galla musu harara ta wuce ta shiga kicin ta ga Abba yana ta yanka albasa ta ce Abba girki da kanka? Abba ya ce Umma ce ta ce sai ka yi ko? Albasar da ya yayyanka ta kwashe ta watsa a dustbin kafin ya juyo ta ɗauke ruwan da ya fara zafi ta zubar a sink ta kashe gas ɗin ta riƙe hannun Abbanta ta ce mu je wallahi yau sai dai ta kwana da yunwa. Ya ce ki bari na dafa mata saboda a zauna lafiya. Fitowa ta yi gaban su Umma tare da riƙe ƙugu Laila ta nuna su da yatsa ta ce Abba ba zai dafa muku abinci ba, ƙartan banza. Umma ta ce ke ƙawayen nawa za ki zaga ashe ba ki da kunya? Yarinya ta ce ai ba su kaɗai ba har da ke Umma ba zai dafa ba munafukai. Umma da ke 'yarta ce ko faɗa ba ta mata ba ta ce ku yi haƙuri tunda ta zage ni ni da na haife ta waye ba za ta zaga ba. Yaran zamani ne sai haƙuri dole ta yi musu aiki ta sa suka dafa musu abinci saboda ɗaya 'yar tata ma Nusaiba sun kafa sun tsare babansu ba zai shiga kicin ba. Umma ta ce Hajara ina kuwa budurwar 'yarki wacce ta taɓa cewa tana son Jawad? Hajara ta ce wai Safina? Ai har yanzu tana ƙaunarsa shi ya sa maza da yawa sun fito za su aure ta, yarinyar nan ta ƙi, ita sai Jawad shi kuma bai ma san tana yi ba. Ga shi 'yar banza shekarunta 35 ta ƙi aure, sai shegen tara samari na rasa yadda zan yi da yarinyar tunda ta je ƙasar waje ta lalace. To kwantar da hankalinki Umma ta ce. Zan shige mata gaba ta auri Jawad. Ki ce ta zo ina son ta yi, ita ce za ta bibiye shi kin san maza irin su Jawad sai ana shige musu ake samu tunda yanzu ya yi gida da matarsa ai har gida za mu na zuwa sai ya so ta. Umma har a ranta so take ta ƙuntata wa Najila kar ta bari ta samu sukuni ko da Safina ba ta samu Jawad ya aure ta ba. Maman Safina ta ce za ta zo insha Allah. Ita ma ɗayar ta ce idan bai so Safina ba ga Bahijja 'yata 'yar shila kyakkyawa shekararta 18. Umma ta ce ba matsala sai ku fara ba da cin hanci kafin alƙalami. Tafawa suka yi suka ce me kike so na cin hanci? Umma ta ce ina les ɗin da kike saidawa 'yan 30,000? To a bani guda ɗaya kyauta. Ke kuma Hajara cikin shaddojin nan? Babu ɓata lokaci suka ce za su aiko mata da su sun san Umma ba ta aikin banza. Da dare kuwa Abba ya sha masifa a kan me bai taho da yara ba, ai ba sai ya jira wani Jawad ba. Abba ya ce yarinyar ce akwai kirki shi ya sa gwara mu bi ta hannunsa. Ki jira ya dawo ai dole a dawo miki da yaran nan tunda kina so ki kwantar da hankalinki. Ni ban ga ma abin so a yara ba wallahi ni bana son yara don kawai kin nace ne. Mun rabu da ƙaya yanzu za ki kuma jajibo mana masifar da ta fi ƙarfinmu amma tunda kina so shi kenan. Umma ta ce ni a dawo min da su. To cewar Abba shi ba a son ransa ba baya son yara sam. Ya ce Bahaushe ba wata gaskiya da ya yi a nan wai wani ɗa na kowa ne.
Ni nawa su ne nawa, ko ya muke da mutum ba abin da ya shafe ni, ba zan iya kashe kuɗina a kan wani ba. Ni na ce ya tara yaran sanda na masa faɗa, ai bai saurare ni ba. Umma ta ce to ni an ce maka son na wani nake? To mene naki na neman su dawo mana? Ya juya wa Umma baya yana uban tsaki. Washegari Umma har Kaduna ta je inda babar Hafiz take. Ta yi mamakin ganin Umma, tun da aka sake ta ba ta sake ganin su ba, ko yaronta ba ta sake waiwayarsa ba. Ga shi gidansu talakawa ne na ƙarshe, kuma ta yi aure har sau uku tana son zaman auren amma ya gagare ta. Ko ina ta shiga sai wata silar ta zo an sake ta. Ga gidansu talauci kamar ya kashe su. Umma ta shiga bayan sun gaisa an kawo mata ruwa a kofi da shinkafa fara da mai da yaji. Umma ta ce sauri nake ba zan iya cin abinci ba, a gurguje nake. Maman Hafiz ke kuwa anya kina da rabo? A ce kamar ki a gidan iyayenki, kalli mamanku ta tsufa ga tarin 'yan uwa ga talauci ga dangi, ga ɗanki can a gidan Jawad ya shahara ya girma ya zama saurayi yana ta shanawa da kuɗi, ke ya bar ki a nan kina da arzikin ɗa, ai kin gama komai, wallahi da ni ce ke zuwa zan yi na ɗauko abina, ko banza idan yana kusa da ke duk abin da ya nemo ke zai kawowa, yanzu ɗanki ya zama abin mora, ki je ki ɗauko abinki ko da tsiya. Matar Jawad tana can tana sa shi aiki har bireziya yake wanke mata. Sai abin da ta ce. Maman Hafiz ta ce yaushe Jawad ya yi aure? Ai mun ji a rediyo yau bai fi kwana 4 ba, amma a haka matarsa har take abin da ta ga dama. Komai tsiyarta ai ta ɗaga ƙafa tukun. Umma ta ce ba ki yarda ba ki je ki gane wa idonki. Yanzu ko na ce wa Hafiz ya zo ai ba zai saurare ni ba. Ki ce za ki tsine masa, ke ce kika haife shi, cewar Umma. Maman Hafiz ta ce to ni dai ba ni da kuɗin mota kuma a ina zan yi masauki kafin ya yarda ya bi ni? Umma ta ce shirya na miki kuɗin jirgi ma ba mota ba, sai ki zauna a gidana har ki ƙwaci 'yancinki. Maman Hafiz ta ce a to mu je, ai ba za ka bari ɗanka ya manta da kai ba, a yi ta cinye maka moriyar yaro. Haka ta shirya ta yi wa 'yan gidansu sallama ta bi Umma za ta samo kuɗi. Kafin su isa Zamfara, Umma ta gama zuga Maman Hafiz tas. Suna zuwa Zamfara wajen Maman Ahmad suka je, ita ma wai ta zo ta ɗauki ɗanta. Ta ce ni ba mahaukaciya ba ce ba, tun da muka watsar da yara ba wani zuwa muke ba, an riƙe mana su ba su rasa komai ba. Sai yanzu dan yaro ya girma yana karatunsa na je na ce ya taho. Sai yanzu na san ina da yaro, to ba zan ɗauko shi ba. Ƙoƙari ma nake nan gaba na je na ba da haƙuri na yi aurena ina zama na lafiya, ba za ku zo ku zuga ni ba. Na ƙi wayon ni ma ba zan tsaya ku kai ni ku baro ba. Ta yi wa su Umma fata-fata suka fice daga nan kawai Lagos suka nufa gidan Umma. A ranta ta ce dole fa idan wannan bai ɓulle ba sai wannan ya ɓulle da ni, cewar Umma. Haka kawai yarinya a auro ki mijinki ya fi mijina kuɗi kuma ba zan ƙaru da ku ba? Impossible. Ɓangarena kuwa Najila kenan. Muna zaman lafiya da yara, ina kula da su yanda ya kamata, suna zuwa school ɗinsu, idan sun dawo na koya musu assignment, ga islamiyya suna zuwa ina koya musu nima na addini sosai nake sa su a hanya har na kwashe kwana 13 a gidan Jawad. Mun saba da yara mun shaƙu har na saba ma ba wata wahala nake sha ba tunda 'yan aiki suna taya ni, duk da cewa raino ba sauƙi. Maman Hafiz har yanzu tana gidan Umma ba ta zo nan ba, suna jiran Jawad ya dawo. Tunda ya tafi ba mu yi waya ba, yau ana gobe zai dawo.
Ummiya ce ta kira ni a waya wai ga su Kadada nan da ta Hantsi za su zo da gara da aka ce za a kawo. Na ce a bar ta, sun ce su abin kunya ne sai an yi tun da babana ya dawo shi ya ba da komai na garar, direba ya sa ya kawo su. Idan sun yi sati sai su dawo a motar haya. Ina ta murna zan ga dangi 'yan gida. Tun safe suka taho amma sai washegari da asuba suka sauka a Lagos. Hafiz na tura ya je ya taho da su. Yana zuwa ya iske Kadada ta fito tana cewa a nuna min gidan wanka na yi fitsari ko na yi a jikina. Hafiz ya ce to tsaya a nemo na kusa, ni ba zan iya jira ba. Allah ya sa kada wajen gari suka tsaya ta ce zan je can na yi. Hafiz yana tsaye ya jingina da mota ta ce cutar sanyi ce da ni ta yi ƙarfi a jikina, sanyin mafitsara shi ya sa ba na iya riƙe fitsari. Hafiz dariya ya ce uhum. Kadada ta je bayan ciyayi ta yi fitsari ta dawo suka wuce. Kadada tana ta kallon arna da kaya ɓingilallu kamar za su tafi tsirara ta ce ga 'yar uwarku ta zo, Hausawa ne suka ɓata mu da sa kaya irin nasu, ga mu a ƙauye shegiyar atamfa kullum kamfani sai su yake kala-kala. Hafiz ya ce wannan suna da addini, Kirista ne, ku kuwa ku wa kuke bautawa in ba dodon tsafi kuka sani ba. Kadada nan take sai ta ji haushi ta ɓata rai don kai ne kawai ka ci albarkacin Fara da take aure a gidanku, yau da na cika maka aljihu. Ta Hantsi ta gaji shi ya sa ba ta iya magana ba, amma ta ce Hafizu mun ƙulla da kai ina nan da kai sai na girgiza gidanku, bari na huta. Direban babana ya ce kai samari yau na ji ashariya iri-iri, wata kalar tun da uwata ta kawo ni duniya ban taɓa jin irinta ba sai yau. Ni ka ga ina sauke su, wallahi ba zan kwana inda wannan suke ba. Ina da aboki gidansa zan kwana, da asuba zan juya Kano. Hafiz yana ta dariya ya ce haba direba can kuwa ta gidanmu ba ta yi, ai a haka yayanka ya aure ta. Hafiz ya ce gaskiya ita ta daban ce. Kadada ta ce Fara ɗin ce ta daban? To wallahi sallah ce kawai bambancinmu, amma na tabbata tun da ka ce Fara ba ta yi ashariya ba da dalili, ko tantama ba na yi dole da dalili. Tun da ka ce a gidan kake yanzu har ƙannena cewar Hafiz kuma babu wanda ta narkowa ko ɗaya. Hafiz ya ce ƙwarai kuwa. Kadada ta ce akwai wani abu a ƙasa, ƙarya ne. Fara ko ƙauyenmu ta je wata rana tana fin mu zage-zage. Don kai Ummiya ma mamanta sunanta Haƙuri saboda haƙurinta amma tana ashariya. Ta Hantsi ta ce bari mu je gidan Allah ya sa mu ga Umman nan da Kadada kika ba mu labari yau sai na yi sama da shegiya sai ta ƙarewa gajimare kallo sannan ta sake ta tayo ƙasa. Hafiz ya ce ai kuwa ba za ku ganta ba. Tun zuwan farko ba ta sake zuwa ba har suka je gidan. Ta Hantsi ta ce lallai tun a duniya Fara ta fara jin ƙamshin aljanna, in ji musulmai. Ta ce bari na je ta sa min albarka irin tasu ta musulmai ko ni ma zan dace. Da zan samu irin haka a guje zan shige addinin su Fara. Kadada ta ce tab ni kuwa tuba babu, ki je kullum sai kina ta wanke fuska sau biyar. Suna fita a motar ga shi ba yara bare a sauke musu kayan abincin. Ummiya ce ta ce ba sai manya sun je ba.
Tunda garar ma ba so su Jawad suke ba. Su Haruna Hafiz ya kira suka shigar da kayan abincin har store, su kuma su Kadada suka shige da kayansu. Direba ko tsayawa mu gaisa bai yi ba ya fice. Lokacin duk yara suna school, sai ni kaɗai na gama gyara part ɗin Jawad. Gyara na musamman na yi saboda anjima zai dawo. Duk da a bakin su Hafiz na ji, su Kadada ne suka shigo muna ta murna muka rungume juna. Ta hantsi ashar ta kutuntumo ta ce, "Wannan kyau haka, kin yi ƙiba, ji yanda kika ƙara."